Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni, fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Lokaci Ne wanda Ummu Mumtaz ta wallafa. Tun daga wannan ranar Amir ya ɗauki mataki na fita daga cikin dukkan wani abin da ya shafi Kamila. Za dai su haɗu wajen breakfast da kuma dinner, wanda daga gaisuwa babu abin da yake shiga tsakaninsu da shi. Shi ma ɗin sai a gaban Ummu da Abu. Hakan ya saka iyayen nasu ba su fahimci da akwai wata kullalliya tsakanin 'ya'yan nasu ba. Manya sun shiga cikin maganar Umaima da Khalil, wanda suke zuba soyayya babu kama hannun yaro cikin tsafta da burgewa. A cikin waɗannan shekarun kuwa dama Lawal ya yi wani irin kuɗi, domin kuwa Allah ya saka ma kasuwancin nasa nasibi mai albarka. Bayan wanda Dadi ya buɗe masa, sai da ya buɗe wasu manyan mall a wajaje mabambanta. Khalil ba shi da ra'ayin ci gaba da yin rayuwa a Saudiya. Ta hannun ƙanin babansa yake ƙera gidansa mai kyau a can Naija mai girman gaske. Iyalan Ummi, iyalan Abu da kuma Lawal tare nasa 'ya'yan a yau jirgin su ya sauka a gida Najeriya, wanda suka yi motoci guda huɗu zuwa gidan Abun Kamila, wanda a nan ne suke sauka dama duk lokacin da za su zo ganin gida. Kwanan su 2 bayan an huce gajiya, daga nan suka ɗauki hanyar gidan su marigayiya Umaima, har da shi Lawal ɗin da ya so a fara wucewa gidansu ba don komai ba sai dan kawai ya je ya haɗu da yayin Yusuf domin ya ji dalilin da ya sa ya sayar da shi a wajen waɗannan mutanen Ala Abbas ɗin. Dad ne ya kwantar masa da hankali akan ya bi komai a sannu. Maimuna ta shafe tsawon shekaru ba tare ta tako kafar ta cikin gidansu ba. Ita ce a gaba ta doka sallama cikin gidan nasu, wanda yake nan shiru kamar babu wani halitta mai rai da ke rayuwa a cikin gidan. Gashi gidan yayi wani irin kaca-kaca. Wani wajajen ma a farfashe suke kwata-kwata, babu kyawun gani. Idan ma ba wanda yawa gidan farin sani tun a baya ba, da wuya ka iya shaida shi a kallon farko saboda yanda ya fita a hayyacinsa. Wani matashin saurayi ne da zai yi sa'a da Marwan ya shigo gidan, bakinsa ɗauke da sallama. Yana bin baƙi 'yan gayu da suke tsatsaye a gidan, bai shaida su ba. "Mustapha, ina mutanen gidan suke ne? Naga kamar babu kowa a gidan." Jin muryar Anti Maimuna ya saka shi kallon inda ya ji sautin muryarta cike da al'ajabi, domin ko a lokacin da ya shigo gidan hankalinsa bai kai ga inda take tsayen ba har sai da ta yi magana. Tunda shi bai taɓa tsammanin ganin ta ba a wannan ranar, duba da tsayin shekarun da ta shafe bata kawo musu ziyara ba. Cikin Amma da Umma sai ka rasa wacce tafi ‘yar uwarta shiga cikin gigita da kuma al'ajabi a lokacin da suka sauke ƙwayar idanuwansu akan fuskar Umaima da take tsaye kusa da abbanta Lawal, tana bin su da kallo da ko ba a faɗa mata ba tabbas waɗannan su ne mutane biyu da suka yi sanadin barin mahaifiyarta mahaifarta, musamman da ta ji an kira Amma da Umma. "Ni dai kam Allah bana son kallo, a bar ni haka nan na sarara, saboda Allah sai ka ce ni kaɗai ce mutum a wajen nan sai faman kallo na ake." Umaima ta yi magana tana tura baki gaba saboda yadda ta ji kallon ya gundure ta baki ɗaya kamar waɗanda suka samu TV. Hararta Amir ya yi, wanda ya saka ta mayar da bakinta da yake a sama saboda fahimtar da ya yi rashin kunya ne fal cikin bakinta akan irin labaran da ta samu game da su na yadda suka musguna wa mahaifiyarsu. "Lale maraba da bakin bazata, sannun ku da zuwa." Umma ta yi ƙarfin halin faɗa tare da shiga ɗakinta. Ta ɗauko wata ƙatuwar tabarma da ya gama jin duniya ta shimfiɗa a ƙarƙashin bishiyar mangwaro da ke tsakar gidan. Ta kuma ɗauko wani a ɗakin Amma ta shimfiɗa a gefe ɗaya. Bakinta ya ƙi rufuwa saboda al'ajabi na ganin wannan yarinya da babu abin da ya baro ta da Umaima idan aka ɗauke murya. A ɓangaren kuma ganin ɗiyarta Maimuna da ta shafe shekaru sama da 15 ba tare ta waiwaye su ba akan irin fushin da ta ɗauka da su na alhakin mutuwar ‘yar uwarta da ta tabbatar ba za ta taɓa yafe musu ba ita da Amma. Sai dai ta kira ta a waya, wanda daga gaisuwa take kashe wayarta, wanda hakan ya yi mugun firgitar da Umma na ganin yadda ɗiyar cikinta ta juya mata baya, wanda ba Maimuna kaɗai ba, baki ɗaya sauran yaran sai da suka juya musu baya, suka daina sake musu kamar yadda suke yi a baya. Bayan gaishe-gaishe, Maimuna ta gabatar da Ummi, Mom, Dad da kuma Khalil a wajen su Amma da take ta faman bin kowa da idanu, wacce girma ya kama ta sosai fiye da shekarunta a sanadin rashin lafiyar da ta yi ta fama da shi, tare da basu labarin abubuwan da suka faru a barin Umaima gida, wanda duk sun yi tunanin Umaima ta mutu. Irin gwagwarmayar da ta sha har faɗawar ta hannun Ummi da irin taimakon da ta yi mata zuwa haihuwar Umaima karama da a ranar ta amsa kiran Ubangijinta. Umma da Amma a lokaci guda suka miƙe tsaye, murnar da ta sauko musu a lokacin da suka ji Umaima tana da ranta ya koma ciki nan take, wanda har sun fara hasaso sun nemi afuwa daga wajenta. Ashe ashe kenan dama ba su da rabon roƙonta akan irin zaluntar ta da suka yi, sai sun je sun haɗu da ita gaban Allah. Maganar dai da suke ji ana faɗa a wasu wuraren, wai wata shari'ar sai a lahira, ta tabbata kenan a wajen su. Akan gwiwar ta Amma ta zube a gaban Umaima, take mata kallon Umaiman da ta shayar, tana roƙonta yafe mata abin da ta aikata wa mahaifiyarta Ta yi nadama sosai. Amir tausayin tsohuwar ya kama shi na ganin duk ba cikin hayyacinta take ba. Shi ne ya miƙar da ita yana share mata hawaye tare da bata baki, saboda fahimtar da yayi kamar tana fama ne da cutar hawan jini. A matsayinsa na cikakken likita da a irin shekarunta masu fama da wannan ciwon ba ƙaramin wahala yake ba su ba. Wai yanzu kar dai wannan Amir ɗin da na zalunta ne yake da ƙananan shekaru a ranar da mahaifiyarsa ta goya shi ta yi wa rayuwar musallama na har abada ba tare ta sake waiwayar mu ba. Amma ta yi maganar tana shafa fuskar matashin saurayin da yake tsaye a gabanta yana share mata hawayen fuskarta. Fuskarsa na nuni da irin tausayin da yake mata har cikin zuciyarsa. Kwarai kuwa tabbas shine amma wannan ɗan Amir ne, ɗan gidan Umaima da Lawal, ga nan kuma ƙanwarsa mai suna Khadija, ana kiranta da Umaima, da take kama da mahaifiyarta wacce a ranar da ta bar cikin rayuwarku kafin ta zo gida muka samar da ita ta hanyar aure. Da sauri amma ta ɗago jin maganar dattijon yayi na ƙarshe, wanda sai a lokacin ne ta fahimci wane ne yake magana. Allahu akbar, Allah mai iko. Lawal, dama kai ma kana raye baka mutu ba kamar yadda ƴan uwanka suka tabbatar da ka rasu sanadiyar haɗarin mota? Ta yaya aka yi kuma kake nan da ranka har yanzu bayan an tabbatar da mutuwarka wa duniya baki ɗaya? Labarin Lawal ya ba su na yadda aka yi ya bar gida da irin rayuwar da ya yi na tsawon lokaci a hannun 'yan fashi yana musu aiki har zuwa zaman gidan yari da ya zuwa fitowarsa. A nan dai aka haɗu aka sake yafar juna tare da jimantawa juna na irin abubuwa marasa daɗi da suka faru. Dadi tare da Abu suka raka Lawal gidansu tare da Amir da Umaima waɗanda za a gabatar da su a wajen 'yan uwansu, sai kuma Kamila da Khalil waɗanda suka raka su. Ya Yusuf kishingiɗe yake kan tabarmar kaba a ƙofar gidansu wanda ya canja fasali da dukkan wanda ya gani zai fahimci tsohon gini ne na zamanin baya da ya matuƙar shan jiki. Yara ne ƙananu daga gefensa suke wasan su, yana bin su da kallo daga can ta inda yake zaune, wanda idan ba kallon waɗannan yaran da yake ba babu wani abin da zai iya cewa yana jin yana rage masa zulumi da kuma fargabar da ke dankare a cikin zuciyarsa, kasancewarsa mutumin da yake matuƙar son yara duk da irin mugun halin da yake da shi a baya. Tsadaddiyar motar ta ɗauko su Lawal ta yi fakin a kusa da shi, wanda ya saka shi bin motar da kallo yana jin yadda gabansa ya yanke ya faɗi tare da matsuwa da son ganin wane ne a cikin wannan motar saboda yadda ta ɗauki hankalinsa. Ya so ya miƙe zaune a lokacin da idanuwansa ya sauka akan fuskar Lawal, sai kuma ya tuno ashe dai ba zai iya tashi ba saboda kafafunsa guda biyu da ba sa tare da shi. Lawal da ya fara fitowa daga cikin motar cikin shiga ta alfarma yana bin cikin unguwar tasu da kallo da ya matuƙar sauya masa. Bai yi tunanin ma zai iya shaida gidan nasu ba duba da irin sauye-sauyen fasali na zamani da aka yi a garin da ya shafe shekara 20 ba tare da ya tako cikinsa ba. Lawal tabbas bai gane cewa ya Yusuf ba ne a kwance a ƙarƙashin bishiyar, har ya saka kansa zai wuce ya tsinkayi muryar mutumin da ya mugun tsana a rayuwarsa wanda akwai mafarki baya fatan ya haɗa hanya da shi, yana kiran sunansa cikin rawar murya. Hakan ya saka shi dakatawa tare da juyowa ya kalli inda ya ji muryar ta fito. Ido huɗu suka yi da ya saka Lawal gama juyowa da gangar jikinsa baki ɗaya yana sake ware fuskarsa akan Yusuf saboda ya fahimci wai ma shin wannan Yusuf ɗin ne da gaske ko kuma wani ne daban mai kama da shi, domin kuwa dai a irin sanin da ya yi wa Yusuf ɗan lukuti ne da yake da ƙiba kuma yana da hasken fata mai kyau, amma kuma wannan da yake zaune a kan tabarma baƙi ƙirin ne sosai kuma gashi ɗan siriri kamar iska ta hure shi ya dungura. Bugu da ƙari kuma daga ta can inda yake tsaye idan ba idonsa gizo yake masa ba dungulmi na gwiwoyi yake iya hangowa kafafuwan mutumin da yake zaune da yake ta kiciniyar miƙewa amma babu hali. Hakan ya saka shi juyowa a gaggauce yana takowa inda yake. Su Dani da suke tsaye suna faman bin su da ido domin son fahimtar wane ne wannan ɗin. Washin da gaske ne Yusuf nake kallo a gabana ko kuma wanne na daban mai kama da shi? Lawal da yake zube a kan gwiwarsa gaban Yusuf ya faɗa cikin rawar murya, domin kuwa har a lokacin kwakwalwar kansa gani yake bata gama fayyace masa asalin wane ne wannan ɗin a gabansa ba. Allahu akbar, Allah mai girma. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana da sauran numfashi na a duniya ba tare na mutu ba domin na nemi yafiyar wanda na zalunta. Yusuf ya furta yana share hawayen da suke zubo masa da hannuwansa tare ɗaurawa da faɗin, Lawal, kaga irin yadda mugun halina da kuma san abin duniya ya kai ni ya baro ni ko? Kaga abin da kake ta faman son ka tunasar da ni tun da sauran ƙuruciyata akan abin duniya, amma nake takewa ga inda ya kai ni ya baro ni. Kafin na ce ko kuma kai ka ce komai, ina mai roƙonka da girman Allah da manzansa. Dan Allah ka yafe min cutar da kai da kuma zaluntar rayuwarka da na yi. Ko Allah zai dube ni da idon rahama ya gafarta min. Ya ƙare maganar cikin tsananin kuka sosai, kai ka ce ba wannan yayi Yusuf ɗin da a shekarun baya ya kasance mutum mai matuƙar ɗagawa da kuma nuna isa ba. A duk inda ya duba ya ga shi ɗin ya fi su rufin asiri na abin duniya, wanda sunansa ya yi shura ya kuma shahara akan tsantsar son kuɗi da kowa ya shaida. Hatta da 'yan uwansa baya raga musu idan harkar kuɗi ya shiga tsakaninsu, balantana kuma wani bare wanda akan kalilan ɗin kuɗi da bai taka kara.
Ya karya ba, ya zaɓi da ya haɗa baki da 'yan fashi da makami. Aka tafi da ɗan uwansa na jini da suke uwa ɗaya uba ɗaya zuwa can wata duniya ta daban don kawai sun samu saɓani. Wanda kuma ya samu nasarar yin wannan aikin ne tare da Masa'uda da ta kasance yayarsu babba a gidan baki ɗaya, wacce hatta shi kansa ubar gayyar shakkar ta yake yi duba da yadda take da tsananin zafi da kuma arziki. Sosai Lawal yake jin ciwo fiye da baya a lokacin da ya Yusuf yake sanar da shi wai har da haɗin bakin yayan Masa'uda, wanda ita ce ma ta fara kawo wannan shawarar wa shi Yusuf ɗin, saboda wasu 'yan kaɗan ɗin kuɗi da aka yi musu tayi a wancan lokacin. A lokacin da gwamnatin Libya ta tsare shi a prison, ya ƙudiri niyya a zuciyarsa duk ranar da ya ido huɗu da Yusuf sai ya kashe shi har lahira. Ko hakan zai sa ya ji ciwo da kuma raɗin sallama shi da ya yi a hannun waɗannan mutanen. Amma kuma yanzu da yake gaban ɗan uwan nasa, saboda zuciya irin ta cikakkun musulmi da aka santa da tausayi da kuma ƙauna ta jini, ya ji cewa ya yafe masa har cikin zuciyarsa. Duba da yadda rayuwa ta cillo shi da wani ƙarni da bai taɓa hasaso wa kansa faruwar cewa akwai ran da zai rasa kafafunsa guda biyu ba a dalilin son abin duniya da ya mugu rufe masa idanu, har ta kai shi ga haurawa gidan wani mai kuɗi da niyyar yin sata da bai taɓa aikatawa ba sai a wannan rana, wanda ya zamana tun daga wannan ranar kuma ya game da gamansa na san a kashe shi da alhajin gidan tare da yaransa samari suka yi masa. Masa'uda kuwa tana can babban prison na ƙasar, an yanke mata hukuncin life in prison a dalilin kama ta da aka yi dumu-dumu da aikata laifin safarar mata da maza zuwa ƙasashen ƙetare ba tare da su yaran sun san cewa kawalci za su je yi ba. Kowa a gidan ya cika da tsananin farin ciki ga waɗanda suka san Lawan da kuma labarinsa, wanda baki ɗayansu ba san cewa ga asalin abin da yake shine musabbabin barinsa gida ba. Dadi da Abu da kuma Khalil, wanda ya so ya samu lokaci da mutuniyar tasa bai samu ba, tare suka tafi inda Abu yake sauka, wanda washe gari za su koma Saudiya, sai nan da sati 2 za su dawo ɗaurin auren, don a Najeriya za a yi, tunda Khalil har ya yi signing na transfer an dawo da shi Najeriya, tunda dama can shi baya ra'ayin zama a can ɗin, duk kuwa da cewa a can aka haife shi har zuwa girmansa. Amir da Umaima kowa a gidan ƙoƙarinsa yake yi wajen ganin ya kyautata musu, wanda ba kowa ne ya san su ba. Idan aka ɗauke Sani da kuma Kairat, yaran Yusuf da su ma Amir kawai suka sani lokacin da yana ƙarami. Sun shafe tsawon sati 2 a nan gidan su Lawal ɗin, wanda 'yan uwa suka dinga ziyara na kusa da na nesa. Idan suka samu labarin Lawal da aka tabbatar musu da mutuwarsa tare da iyalinsa ya dawo da 'ya'yansa, ba mutuwa yayi ba, domin su zo su gane wa idanuwansu tare taya su murna, wanda hakan ya saka zuciyar Amir buɗewa da tsananin farin ciki da kuma murna na ganinsa cikin danginsa, wanda a baya bai taɓa hasaso wa kansa cewa akwai ranar da za ta taɓa zuwar masa mai kama da waɗannan kwanakin da ya shafe su cikin murna da kuma farin cikin kasancewar tare da dangin mahaifinsa ba. A baya ya manta da wannan kalmar da ake cewa komai na duniya lokaci ne, wanda idan har lokacin aiwatar da abu yayi wanda Ubangiji ya tanada, babu makawa sai komai ya faru. Cikin wannan sati biyun Lawal ya sayi wani gida tare da taimakon yayansa Jamilu a nan unguwar tasu. Gidan ba shi da wani girma, amma kuma mai kyau ne na gaban kwatance, ginin zamani. Babu abin da bai zuba a cikin gidan ba na buƙatar rayuwa. Amir da Umaima sun koma can gidan su Amma, inda sun je gidan Baba Audu da yake matsayin kaka a wajen su, kasancewarsa yaya ne a wajen wanda ya haifi mahaifiyarsu. A nan ma babu wajen waɗanda ba a kai su ba, har gidan su Anta Halima, Atika, Anta Asma'u da duniya ta nuna musu iyakarsu akan yadda suke ganin dukkan wani wanda ba shi da kuɗi a duniya to banza ne. Yanzu su ma duniya ta yi watsi da su, inda abin da za su ci ma a gidan auren nasu sai sun yi fafatuka tare da 'ya'yansu. Mazajen da suke tunƙaho tare da alfahari da su yanzu sun juya musu baya. Idan aka cire Hamida wacce take cikin rufin asiri har zuwa lokacin, wanda suke cike da nadamar dukkan wani abu mara kyau da suka aikata ma dukkan wanda suke ganin sun fi shi abin duniya a baya, wanda a yanzu suke karɓar abin da suka aikata a tafin hannayensu. A ɗan lokaci kalilan Amir ya buɗe bakin aljihunsa wajen samun ƙwararrun masu aikin gini, ya saka aka gyara gidan su mahaifiyarsa wanda ya mugun fita a hayyacinsa. Gyara ne mai kyau ciki da waje. Ɗakin Amma da Umma an zuba musu gado da kuma kujeru masu kyau, aka cika musu to da kayan abinci wanda za su jima suna amfani da shi, tare da baiwa kowaccensu kuɗi da za ta fara 'yar ƙaramar sana'a a cikin gida, ganin cewa da sauran kuzarinsu. Da farko ma wahala ce da kuma yunwa ya shiga jikinsu ya saka mutum zai musu kallon tsofaffi. Ya ce zai gyara gidansu abban su ma, amma sai ya tarar ashe ma shi Lawal ɗin da kansa ya saka ana gyara gidan. Hakan ya saka shi neman gida a wata unguwa daban mai kyau ya saya, saboda a ransa ya riga da ya gama tsara duk yadda zai yi ranar auren Khalil da Umaima shi ma ya samu ya yi da Kamila, ko da ba a san ranta ba. Ballantana ma ya riga da ya san sarai tana son sa, gardama ce da kuma taurin kai tare tsabagen son girma kamar gyambo ne ya saka take dukan wani kauce-kaucenta. Da ya tabbatar mata da kansa insha Allahu sai ya goge mata wannan haddar, ko hakan zai saka ta shiga taitayinta idan Allah ya nufa ita ɗin halalinsa ce. A baya Amma da Umma sun takura wa Umaima dan tana auren mijin da bai kai mazaje.
Sauran 'ya'yanta kuɗi ba. Sai kuma abubuwa marasa daɗi suka zo suka faru da hakan ya janyo sanadin da ta ma fita a rayuwarsu baki ɗaya. Ba su tsaya sun nemi afuwarta ba da kuma yafiyarta. A wannan tafiyar da ta yi bata sake dawowa ba, Allah ya mata rasuwa. Bayan wasu shekaru kuma, a lokacin da mazajen sauran 'ya'yan nasu suka tsiyace, wasu kuma daga cikinsu da kuɗin amma ba su bari a ci kuɗin. 'Ya'yan Umaima suka sake dawowa cikin rayuwarsu. Albarkacin dole su ne dangin Umaima ya saka tsatsanta zuba musu ruwa suka farfado daga suman babin da suka shiga tsawon lokaci, da idan suka tuno da yanda a baya suka manta da cewa komai yana tafiya ne da lokacinsa, suke masu takaici da halayyarsu ta baya, domin kuwa da a ce suna sanar da cewa akwai lokacin da zai zo musu mai kama da yanzu, da ba su cutar da rayuwar marainiyar Allah ba, wadda har ta mutu koma ga Allah ba su nemi afuwarta ba, wanda hakan yake saka hankalinsu yana tashi, domin kuwa idan suka mutu ban san me za su je su tarar ba, shin ta yafe musu ne ko kuma bata yafe musu ba. To aka ce rana dai ba ta ƙarya, an ɗaura auren Ibrahim Faisal Ibrahim da Khadija Lawal Bako a bisa sadaki mai daraja. Shine abin da mai shela yake ta fama maimaitawa cikin kwakwazo a ƙofar gidan Lawal da yake cike da mukam da 'yan uwa da abokan arziki. Duk wanda ya ga fuskar Khalil a daidai wannan lokaci zai shaida cewa shine angon, kuma yana cikin tsantsar farin ciki mai yawa. Duk da ma dai ba dariya yake yi ba, amma kusan an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Sai faman gaisawa yake da 'yan uwa da suke ta faman miƙa masa hannu, wanda ba sanin sa ma yayi ba. Mutane sun fara miƙewa da niyyar watsewa, aka dakatar da su tare da shaida musu akwai wani ɗaurin auren wanda ba san da shi ba. Cikin ƙanƙanin lokaci aka kuma tabbatar da ɗaurin auren Sa'id Lawal Bako da Kamila Abubakar. Ɗaurin auren da ya janyo cece kuce cikin gida wajen mata da suke tsaye kan Kamila, wacce take ta faman kuka bayan ta samu labarin abin da ya faru. Fuskarta ta haɗe da hawaye da majina, an kuma rasa mai rarrashinta. Amir, Abu, Marwan da Abba har rige-rige suke wajen shigowa cikin gidan a lokacin da suka samu labarin gacen Kamila a cikin gida ta tayarwa da kowa hankali, tana ƙoƙarin illatar da kanta. Kamila da take cikin tsananin fushi, idonta ya sauka akan fuskar Amir da take shimfiɗe da damuwa. Da wani irin fusata ta ƙaraso inda yake ba tare da kulawa da kowa da ke wajen ba, ta ci kwalar rigarsa da niyyar sauke masa kwandon bala'i da masifa wanda bai ma san tana da shi ba, wanda dama shi a ɓangaren sa ya kwana da sanin fiye da haka ma zai iya faruwa, amma da yake ya shirya wa faruwar komai, hannunsa ya saka guda biyu ya cicciɓe ta, ya kalli Marwan da ya zaro ido na ganin abin da Amir ɗin ya aikata a gaban iyayensu, ya umarce shi da ya zo ya fice daga falon, wanda ya mugun ɗaukar shiru kamar an yi mutuwa saboda kunya. Abba ne ya sake maimaitawa Marwan kiran da Amir ya yi masa, wanda shi kam ko a kwalarsa, domin kuwa shi da kansa yake sake ziga Amir ɗin duk wani borin da Kamila za ta yi masa ya nuna mata duk ya fi ta iya su, wanda ya saurari hirar Amir da Kamila da suka yi a jiya da daddare, inda Kamila take tabbatarwa da Amir tana son sa da kuma ƙaunarsa, amma ba za ta aure shi ba saboda ta girme shi. Shi kuma jin cewa tana son sa kuma shi ma Amir ɗin yana son ta, shine yanke hukuncin a ɗaura masa aure a safiyar yau, bayan ya yi shawara da Ummu, wanda zai ce bai taɓa ganin ta cikin farin ciki makamancin wannan ba tunda yake da ita a tsawon zamansa da ita. Kamun ɗaurin auren ya tuntuɓi Lawal da zancen, wanda ya nuna shi kam idan yarinya tana so ai kawai yayi komai a wuce wajen, domin kuwa shi ma zai yi farin ciki da hakan. An kai amarya Umaima wajen Ummi da Mom, waɗanda su ma sun dawo Najeriya da zama na dindindin, sun bar zama a can Saudiya, sai dai zuwa ziyara wajen waɗanda aka yi zama na mutunci da su. Daga wajen su bayan nasiha mai ratsa jiki, amma tare da Amina wacce take a matsayin matar Lawal da aurenta ya mutu, suka mika ta ɗakin mijinta tare da ƙanwar Lawal ɗin mai suna Ummita. Rayuwar aure mai cike da tafiya akan tsari na musulunci da kuma soyayya mai matuƙar tsayawa a zuciya shine yake wanzuwa tsakanin ɓangarori na ma'auratan. Hatta da Kamila, wacce a baya take ganin tafi ƙarfin auren Amir don kawai shi ɗin ya kasance ƙani a wajenta, wanda a halin yanzu ta ajiye dukkan wani gammo da yake cikin kanta ta karɓi mijinta da hannu bibbiyu. Fahimtar da ta yi cewa akwai 'yan mata da yawa da suke kawo masa hari, hatta a cikin dangi ma ba su bar shi ba. Umaima da Khalil sai mutum ya rasa wanda ya fi wani ririta ɗan uwansa saboda tsabagen yadda suke nuna wa junansu ƙauna da kuma kulawa ko a gaban wane ne. Mi sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Lokaci Ne, wanda Ummu Mumtaz ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku. Alkhairan da ke ciki Allah ya sada mu da su, kurakuran da ke ciki kuma Allah ya yafe mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Murtaba Abdulrahman, Khadija Bashir Dabai da kuma Nasir Gambo Abubakar. Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.